Cewa shi kafirci ya kasu kashe huɗu, yana da rassa guda huɗu. Akwai kufru jahalin wa takdhibin, akwai kafirci na jahilci da kuma ƙaryatawa. Mutum ya ƙaryata addinin musulunci saboda ya jahilci musuluncin, bai ma fahimci mai musulunci yake magana a kai ba, amma kawai tunda waɗansu suna ƙyamarsa, to shi ma ya shiga ƙyamarsa. Wannan shine kafurci na jahilci wanda mutanen Makka suke a kai kafin zuwan musulunci. Su ba san wani addini ba, ballantana su auna su gane gaskiya da ƙarya, ba abin da za su auna da shi. To sai suka ji Yahudawa suna cewa musulunci ba gaskiya ba ne, Annabi sama ba gaskiya ba ne, su ma suka ɗauka suka yafa suna yi. Wannan shine jahilci. Akwai kufur juhudin, akwai kafurci kuma na wato ƙiyayya. Mutum ya baya son abu ne, amma sai ya ce abun ba mai kyau ba ne, ba don baya da kyau ba, amma don shi baya so sai ya ce abun baya da kyau. Akwai irin wannan kafurcin. Akwai kafurci kuma na inadi da istikbari, inadin wastikbarin. Akwai kafurci da girman kai. Girman kai ne sa mutum ba zai musuluncin ba. Akwai kafurci a dalilin girman kai. Akwai kafurci kuma wa kufru nifaƙin, akwai kafurci kuma na munafurci. Munafurci shi ma kafurci ne, amma ka ambace shi da suna munafurci. Yawan cewa da ake munafurci ya sa ake jin kamar ma ba kafurci ba ne, amma munafurci kafurci ne. Malai ce to ga su kamar haka, zai mana bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Ma huwa kufruhul jahili wat takdhib? Ya ɗauki na farkon, shine tambaya ta 164, ya ce wani kafurci ne ake ce masa kafurci na jahilci da kuma ƙaryatawa? Malai ce jawab, ga ansa: huwa ma kana zahiran wa batinan, shi ne wanda yake a zahiri ana ganin kafurci, a ɓoye ma kuma ana ganin kafurci. Ka galibin kuffari min Quraish, kaman kafurcin mafi yawancin Qurayshawa, kafuran Qurayshawa, mafi yawancin kafurcinsu kafurci ne na jahilci. Wa man qablahum min al'umami, haka ya shafi da yawa daga al'ummun da suka gabace su. Da yawa suna yin kafurci saboda jahilci. Jahilci ne sa suke yin kafurcin. Inda suna da ilimi ba za su yi kafurcin ba. Rashin ilimi ya sa suka fada cikin kafurci da ƙaryatawa. Kawai su 'yan anshin shata ne, idan an ce ƙarya ne su ce ƙarya ne, in an ce ba gaskiya ba ne ce ba gaskiya ba ne, amma su ba san dalilin da yasa aka ce ƙarya ne ba, ba san dalilin da yasa aka ce ba gaskiya ba ne. Kuma sannan suna yin kafurci na kowa ya san rashin kan gado ne, rashin kan gado. Ga abu kirikiri mutum yana gani sai je ba haka ba ne. To Ƙuraishawa suna da irin wannan kafurcin. Idan kun tana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Makka Suka nemi wata ya sauko ya tsage, wata ya sauko ya tsage, gashi nan kirikiri suna ganin sa, amma sai suka ce ba gaskiya ba ne. Kaga wannan kafirci ne na jahilci. Mala ce allazina qala Allah ta'ala fihim, su ne waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa game da su, ya ce allazina kazzabu bil kitabi wa bima arsalna bihi rusulana, su ne waɗanda suka ƙaryata littafi kuma suka ƙaryata abin da manzanninmu suka zo da shi. Duk littafin da Allah ya aiko sai su ƙaryata, duk manzon da ya zo sai su ƙaryata. A kowane zamani an samu irin waɗannan mutane. Allah ce fasaufa ya alamuna, lallai da sannu za su sani, ma'anan za su gane kuskurensu na ƙin yarda da littafin Allah. Ba su tsaya sun auna sun yi tambayoyi ballantana su gane gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Aya ce ta 70 a cikin suratul Ghafir. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ce wa a'rid anil jahilina. Aya ce ta cikin suratul Araf, inda Allah maɗaukaki yake cewa wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u. Idan zaka kira su su zo ga shari'a, ba za su saurare ka ba. Haka mutanen Makka suka dinga yi, annabi yana kiransu suna bauɗewa, yana ƙoƙarin nuna musu shari'a suna ƙoƙarin yin izgilanci. A gani wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Za ka gansu ga sunan sun kewaye ka, suna ta kallon ka, ga idanun kuru-kuru suna kallon ka, amma ba basira. Idanun kallo kawai suke yi, amma ba kallon scanning ko snapping na ɗaukan abin da ake ba. Kaga ido da kunne da baki duk suna da wannan. Idan mutum zai magana, to ana so maganarsa ta zama yana aunawa abin da zai faɗa ya auna. Ana so idan kunne ya saurare abu, ba kawai ya ji ba ne, wani amfani ya samu daga wannan jin, shine ji mai amfani. Amma kawai ji, kawai kunne ya ji, to kaga bai da wani amfani. Haka ake son idanu ma idan suka gani, to ba ganin ba kawai, gani na basira, na gani na basira. Allah maɗaukaki yana cewa afala yatadabbaruna alqur'ana, ka gani ba sa tuntuntuni a cikin Qur'ani da suke karantawa. Yana da kyau idan kana karanta abu ka dinga ƙoƙarin kana gane saƙon, ba karatun kawai ba. To su gashi suna kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana wa'azi sun kewaye shi suna kallon sa, amma su kallon ba na basira ba ne, ba na a gane ba ne, ba na a fahimta ba ne. Shine Allah ya ce masa khudhil afwa, ka ɗauki haƙuri. Wannan aiki sai an haɗa da haƙuri. Aikin wa'azi aiki ne na haƙuri. Idan babu haƙuri saƙon ba zai isa ba. Shi sa mai wa'azi ake son ya tattara waɗannan abubuwa, tattara abubuwa, ya samu ilimi akan abin da zai faɗa. Ba a son ka yi wa'azi ko ka yi nasiha akan abin da kai ma baka fahimta ba. Wannan ba daidai ba ne. Ka bari sai ka fahimta tukuna, sannan ka yi wa'azi a kai. Kar ka zo ka yi wa'azi ka ce ina tsammanin daidai ne. Akwai fa'ida nan? Ba fa'ida.
Ka bari ka tabbatar da daidai ne tukunna,